Shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada kiran da ya yi wa ƙasashen Turai na su haɗa hannu wajen buɗe mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe ta ƙarfin tsiya. Sake jaddada buƙatar na zuwa ne daidai lokacin da yake sabunta barazanar amfani da makamai masu linzami kan wata cibiyar adana man fetur ta Kharg a Iran. A cewar Trump, a yanzu ba shi da wata sha'awar sake zaman tattaunawa ko kuma sulhu da Iran, illa iyaka tilasta mata buɗe mashigin Hormuz ta kowace irin hanya. To sai dai wani abu da ke ɗaukar hankalin duniya shine yadda har yanzu babu wata ƙasa da ta amsa buƙatar Donald Trump na kai jiragen yaƙin wannan mashigi da nufin yaƙi ko kuma tilasta wa Iran ta buɗe shi. Dakarun juyin juya hali na Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani yanayi da suka zafafa har-hare zuwa tsakar Isra'ila, ta yadda aka jiyo ƙarar fashe-fashe masu ƙarfi a tsakar Tel Aviv da sanyin safiyar yau Lahadi. Ko da yake ƙasar ta Yahudu ta ce ta tare dukkanin makaman da Tehran ta harba, sai dai wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda har-haren suka yi mummunar barna a cikin ƙasar. A safiyar yau Lahadi ne rundunar juyin juya halin ta Iran ta fitar da sanarwar da ke shan alwashin kisan Netanyahu gabanin kawo ƙarshen yaƙin da take ci gaba da gwabzawa da Amurka da Isra'ila. Ikirarin rundunar ta IRGC na zuwa ne daidai lokacin da Amurka ta kai hare-hare Isfahan da safiyar yau, ƙari kan hari a Kharg na yammacin jiya da ya kashe injiniyoyin matatan man fetur guda 16, wanda ya sanya Tehran mayar da martani ta hanyar yin ruwan makaman roka kan Isra'ila. Ma'aikatar lafiya ta Labanan ta ce hare-haren Isra'ila ya kashe mutane 850 kawo yanzu, makonni 2 bayan fara yaƙi tsakanin ƙasar ta Yahudi da kuma mayaƙan Hezbollah. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce mutanen da suka mutu sun haɗar da guda 66 mata da kuma ƙananan yara 107, sai kuma ma'aikatan lafiya guda 32. Baya ga mutanen da suka mutu, akwai kuma wasu 2,500 da suka jikkata. Wannan ƙididdiga bata haɗar da ta jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai waɗanda su ma suka mutu a sanadin har-haren ba. Hezbollah ta fara kai hare-hare kan Isra'ila ne tun biga watan da muke ciki a wani mataki na nuna goyon baya ga Iran. Mahukunta a Pakistan sun sanar da kai hare-hare kan maɓoyar 'yan ta'adda da ke yankin Kandahar a Afghanistan. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ministan yaɗa labaran ƙasar Attaullah Tarar ya ce an wato sun kai harin ne don kare iyakokin ƙasar su. Da yake jawabi, mai magana da yawun gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ya tabbatar da kai harin, amma bai yi wani ƙarin haske kan al'amarin ba. Hukumar kula da bakin haure ta duniya ta ce an mayar da mutane sama da 60,300 zuwa ƙasarsu Najeriya daga ƙasashen duniya inda suka je cirani tun daga shekarar 2017 zuwa yanzu. Da take zantawa da manema labarai, shugabar hukumar a Najeriya Mrs. Sharon Dimanche ta ce mafi yawan mutanen da aka mayar gida ɗin waɗanda aka ribace su da nufin samar musu da aiki ne, amma kuma aka sanya su cikin aikace-aikace masu haɗari. A cewar ta, bayan dawo da su gida an kuma taimaka musu don sake gina rayuwarsu a Najeriya da nufin hana su sha'awar sake komawa inda suka fito. Mrs. Dimash ta kuma ce har yanzu matsalar safarar ɗan adam a Najeriya na zama babban ƙalubale ga hukumomi, yayin da yaƙe-yaƙe ke ƙara taka rawa wajen jefa wa mutane sha'awar tsallakewa su bar ƙasar. To masu aikin ceto sun sanar da gano mutane 50 a kan tekun Mediterranean ranar Juma'ar da ta gabata, cikinsu guda tara ƙananan yara ne. Wannan shine karo na biyu da aka yi aikin ceton cikin ƙasa da makonni 2, a cewar hukumar bayar da agaji ta Italiya, tana mai cewa a wancan karan an ceto mutane 41. Cikin waɗanda aka ceto ɗin akwai 'yan ƙasashen Najeriya da Gini Bissau da Senegal da Sudan ta Kudu da Gini da Gambia da kuma Sudan. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwa a Kenya ya kai 62, ciki har da ƙananan yara guda takwas. Ruwan ya fara ambaliya ne a birnin Nairobi tun a makon da ya gabata, inda kuma a cikin biranen mutane wato cikin birnin mutane da 33 suka mutu, yayin da sauran suka rasu a wasu jihohin. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar a shafinta na X, ta ce ambaliyar ruwan ya taraba iyalai sama da 2,000 da mahallansu, kuma har yanzu ana ci gaba da tafka ruwan saman. Masu aikin ceton tun wato sun ce jiya Asabar, bayan da aka lura ruwan ya janye, suka fara zakulo gawarwakin mutane da suka makale a cikin tabo tare da motoci da ruwa ya wanko su daga wasu guraren. Akalla sojojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mutu a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagarsu da ke gudanar da sintiri kwantan bauna a yankin Garga da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Plateau.